Abin da huɗubar mu take magana a kai a yau, al-ma'asiyati tazilun ni'am wa tanzil niqam, wato saɓo yana jawo azaba tun daga nan duniya, kuma tuba daga gare shi yana jawo rahama. Allah ka mana rahama. Irin wannan hali da muke ciki, 'yan uwa, shi muna cikin wata na bakwai na Turawa, ko muna cikin wata na 12 na Musulunci, saura ƙiris a shiga shekara ta 1446. Amma hatta yanzu haka wannan magana da ake, akwai waɗanda sun yi shukan, shukan ta ƙone, ta bushe, ta mutu, kuma ba ruwa. Har ta kai saboda ganin ba ruwan, masu ɗan abincin ma sun ƙara ɓoyewa. To, ku ta ɓoyewa. Duk wanda ya aikata abin da yake so zai samu sakamakon abin da zai so. Irin wannan lokaci da ake so mutane su kasance masu tausayi, amma kuma sai ƙara bushewa zuciyarsu take, su dai buƙatar su tara dukiya. Allah ka shiryar da mu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabi namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ni'imarsa ne ayyuka kyawawa suke cika. Muna shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma yana son masu biyayya, yana kuma ƙin masu saɓo. Yi ƙoƙari, ya kai ɗan uwa, a kowane lokaci ka zamanto kana cikin mutanen kirki. Domin duk abin da mutum ya mutu a kan shi, to a kan shi kuma za a tayar da shi. Mutuwan nan kuma ga shi nan ita ake ta yi kamar wutar daji. Allah ka azurta mu cika da imani. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya aiko shi da shiriya da addini na gaskiya don ya bayyana da shi, ya rinjayar da shi akan kowane irin addini, ko da kafirai sun ƙi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar mu kasance daga cikin masu ɓarna a cikin ƙasa. Idan mun zama to haka, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai yanke arzikin da ya ba mu, ya zamanto babu. Yanzu mutum nawa ne wanda da yana da shi yanzu babu shi? Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Ya yanke daga arzikin da ya ba mu, kuma ya saukar mana da talauci da ƙasƙanci da tsoro, kamar yadda ya tabbata a halin da muke ciki yau, ko? A zo a ce mutane su zo da makamai ƙiri-ƙiri, da rana ba da daddare ba, su auka ma al'umma, su kashe wanda za su kashe, su kama wanda za su kama, kawai don neman duniya. Allah, ka yaye mana wannan musiba, kai mana maganinta. Ba mu sani, addu'a muhimmin abu ne, amma aikin ƙwarai shi ke ɗaukaka ta. Idan muna son Allah ya amshi addu'o'inmu, to mu gyara ayyukanmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u." Zuwa ga Allah addu'a take hawa, amma aikin ƙwarai shi ke ɗaukaka ta. Saboda haka, mu gyara ayyukanmu, mu roƙi Allah ya tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka ba mu ruwa, ka shayar da mu ruwa mai kyau, mai ni'ima, ya Allah. Allah ka tausaya mana ba don halayenmu ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Mun buga muku misali wata alƙarya wadda ta kasance amintacciya, natsatsiya, arzikinta yana zuwan mata mai yawa ta kowane ɓangare na duniya, amma da ta kafirce da ni'imar da Allah ya mata, sai Allah ya ɗanɗana mata wato ainihin azaba ta yunwa da tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ga wannan kamar halin da muke ciki. Wani abun ma da baki ake kai shi. In kai wani ya ce masara fa ta kai 90,000, sai wani ya ce ma ai ta wuce ma, ai ta kai 100,000. Wani ma sai ya zo ya ce ai tana sama da ɗarin ma. Maimakon da ka ji an ce masara ta kai 90,000, sai ka ce Allah ya sauko da ita. Amma sai ka ji mutum so yake ma a ce ya zo da wani labari wanda zai firgita mutane. Allah sauƙaƙe. Haka malam ya ce to ku aikata alkhairi ya ku bayin Allah. Ku tuba zuwa ga Allah da aikin ƙwarai, ba wai tuban astaghfirullah kaɗai ba. A'a, bayan an ce astaghfirullah sannan ayyukan da aka yi na sabo a ba su. Yana yiwuwa a wannan ranar da ka bari kila ranar ne ajalinka zai zo. To da ba bari ba ya kenan. Allah sauƙaƙe. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah ya ku ƴan uwa, kuma mu yi aikin ƙwarai. Kada ainihin rayuwar duniya ta ruɗe mu, kuma kada shaiɗan mai ruɗar da mutane ga Allah ya ruɗar da mu. Ya zo cikin wani asari na Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, babu wani bawa daga cikin bayina wanda zai kasance akan abin da yake so, sannan kuma ya ciratu, wato akan abin da Allah yake so, sannan kuma ya ciratu ya koma zuwa ga abin da Allah yake ƙi. Face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ciratar da shi daga cikin ni'imar da yake ciki zuwa ga abin da yake ƙyama, abin da yake tsoro. Ma'ana sai an ƙwace mai arzikin shi. Kuma babu wani bawa daga cikin bayina wanda ya kasance akan abin da nake ƙi, sai kuma Allah ya shirye da shi sai ya ciratu ya koma zuwa ga abin da nake so, face sai na ciratar da shi daga abin da yake ƙi zuwa ga abin da yake so. Me ake nufi wannan? Wato abin da ake nufi, kullum mutum ya bar duk abin da Allah bai so to ya bar shi. Shine zama lafiya. Ku sani ya ku bayin Allah, lallai biyayya ga Allah wata katanga ce mai girma, wanda duk wanda ya shiga cikin wannan shinge ya kasance amintacce. Ya zamanto amintacce daga uƙubar Allah duniya da lahira. Da kuma ya fita daga wannan katanga, wannan shinge, to ya fita daga biyayya ga Allah kenan. Haka zai faɗa a cikin tsoro ta kowace fuska. Me yasa? Saboda ya fita daga hanyar biyayya ga Allah, ya koma hanyar saɓa ma Allah. Wanda duk yayi biyayya ga Allah kuma yayi imani, wato duk wanda yayi biyayya ga Allah, Allah zai amintar da shi daga tsoro duniya wal akhirah, duniya da lahira. Allah ka amintar da mu. Wanda kuma duk ya doge akan aikin saɓo, ba ruwansa shi kawai daga duniya sai Kaduna. Ana ta wa'azi amma kuma bai tuba ba. Wannan yana da rayuwa mai ƙunci, yana da rayuwa ta tsoro. Akwai lallai rayuwa ta talauci da taɓewa da ƙasƙanci. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, lallai waɗanda suka yi imani ba su lulluɓe, ba su cuɗanya imanin nasu ba da zalunci, wa'annan su ne amintattu kuma su ne shiryayyu. Saboda haka lallai mutum ya tsare imaninsa, ya kare shi daga dukkan abin da zai sa ya zamanto ya rushe.
Allah ka sanya mu daga cikin bayinka masu wato shiryayyu, wayanda suke masu jin tsoronka, mutanen kirki, wanda yake kai alkawari cewa iri-irin waɗannan babu tsoro a kansu kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Da rahamarka da gafararka, ya mai gafara, ya Ubangijin talikai. Ina faɗin magana ta wannan, ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai baki ɗaya na kowane wuri a ko'ina a duniya. Wato Allah ya gafarta mana, ya yi jin ƙai gare mu. Bayan wannan, ‘yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ya taƙaita shi ga wanda ya so. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Rahamarsa ta yalwaci dukkan komai. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Shi ne yake cewa duk wanda ya yi tsoron Allah to zai rayu wato cikin aminci, kuma zai kasance cikin aminci a garinsu. Amma duk wanda ya saba ma Allah fa, ya keta dokokin Allah kamar yadda muke gani yanzu, Allah ya sauƙaƙe, zai rayu cikin ƙunci, zai rayu cikin damuwa, zai rayu cikin asara. Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da karewarsa. Lallai bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmai, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kuma ku gyara halayenku, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga umarnin Allah, abubuwan da ya umarni mutum ya zamanto ya san su kuma ya aikata. Lallai jin tsoron Allah shine dalilin saukar arziki, kamar yadda saɓawa Allah shine dalilin talauci da tsiya da rashin arziki. Domin duk wanda ya canza ɗa'arsa ga Allah, to Allah shi ma sai ya canza mashi daga ni'imar da ya mashi. Aljaza bi jinsil amal aw jaza'an wifaqa, wato sakamako wanda ya daidai da abin da mutum ya aikata. Me yasa? Saboda su mutane sun kasance mafi yawa ba sa jin tsoron wato a yi musu hisabi mummuna, saboda suna ganin kawai ai kamar an mutu shikenan ba wani abu. A'a, jikin ne, jikin zai riɓe ya zama ƙasa, amma ran fa, rai fa, shi ake ma azaba kafin a kai ga ranar hisabi. Lallai duk wanda ya canza biyayya ga Allah, ya koma zuwa ga saɓon Allah, to Allah zai saka mashi shi ma da abin da ya aikata. Da irin wayannan mutane, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun kasance ba sa tsoron hisabi, sun ƙaryata game da ayoyinmu ƙaryatawa. Kuma kowane abu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da mutum ya aikata yana nan a rubuce, mun sa masu rubutu sun rubuta. Sai ranar alkiyama a fito da mutum littafi cikakke, a ce ya karanta littafin shi, ya isa ya zama mai hisabi. Sani ya ku bayin Allah, lallai ni'ima ba ta gushewa a kan bawa sai da dalilin wani zunubi da ya aikata. Kuma wato azaba ba ta sauka akan wato akan bawan Allah sai saboda zunubin da ya aikata, ba kuma a ɗauke mashi wannan bala'i sai da tuba. Allah ka gafarta mana. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an yana cewa bala'i bai sauka akan al'umma sai saboda wani zunubi da suka aikata. Zo mun duba irin halin da muke ciki. Dukan annabawa da suka zo suka wuce kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayanda waɗansu mutanensu abu ɗaya suka yi aka hallaka su. Domin yanzu duk mun haɗa, har ma da wani abin da da can ma ba a yi shi ba, amma mun ana nan ana yi. Wallahi mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa. In duk duniya kowa ya shiga aljanna, in kai baka samu ba, aka kamar ma ba wanda ya shiga ne. Allah ka shirya da mu.
Allah kai mana jagora. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk abin da ya same ku, duk abin da ya same ku na musiba, ya same ku ne saboda abin da hannuwanku suka aikata. Ba ma kuma ma yana yafe muku mafi yawanci, domin da za a kama mu da abin da muke aikatawa, to da ba a bar kowa ba a cikin ƙasa, da duk an mutu ma tuni. Allah subhanahu wata'ala yana kau da kai, yana yafe mana wato mafi yawan ayyukanmu na ɓanna, baya kama mu da su. Amma dai duk abin da muka gani, to mu fa muka jawo. Ya Allah, muna roƙonka kar ka kama mu da laifuffukan wawayen cikinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma da ake cewa ku bari kuna yi, ku yi kuna ƙin aikatawa. Ku sani ku ba waɗanda kuke buwaya Allah ba ne ba. Mutum ya ga yayi abu, yayi wannan, yayi wannan, ba a yi mashi komai ba. Allah yana jinkirta mutum ne har lokacin da zai kama shi, wanda in ya kama shi babu kubcewa. Amma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani, idan Allah ya kama ku, ba ku da wani kuma bayan Allah, wani masoyi ko kuma mai taimako. Wanda ya riga ya je gaban Allah, ai shikenan kuma. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato wanda duk ya je gaban shi, to shikenan, sai in ya je da zuciya ta ƙwarai, ko illa bi qalbin salim. Saboda haka ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kar ku saba, kar ku dinga canza abin da Allah ya wajabta muku, ya wajabta shi a gare ku na ayyukan da'a zuwa ayyukan sabo. Idan kun yi haka, sai fushin Allah ya sauka a kanku, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cewa baya canza ni'imar da ya ma al'umma wadda ya ni'imta su da ita, ko akan wani mutum ɗaya ko akan mutane da yawa daga cikin halittu, har sai in mutanen nan sun canza da kawunansu. Canzawa nan da kawunansu, wannan sai ya sa Allah subhanahu wa ta'ala, tunda sun canza ɗa'a da ma'asiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ya azabtar da su. Sun canza godiya da kafirci. Lallai dalilan da suke sawa Allah ya yarda da mutane, wato shine dalilai na ainihin wato abin da zai hana shi ya fushi da ku. Saboda haka idan kun canza, to sakamako dai zai kasance daidai da irin aikin da kowa ya aikata. Amma rabbuka bi zalamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai zalunci ba ga bayi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haka abin yake, kamar irin ɗabi'ar mutanen Fir'auna da wayanda suka wuce gabaninsu, sun kasance masu kafircewa da ayoyin Allah. Allah subhanahu wata'ala sai ya kama su da zunubansu. Lallai Allah ya kasance ƙawiyyun shadid, mai tsananin ƙarfi ne, iqabin kuma mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba mashi. Wannan saboda Allah subhanahu wata'ala bai kasance yana canzawa mutane ni'ima ba wadda ya ni'imta ta a kansu, har sai in sun canza da kawunansu. ‘Ya'yan kuwa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu ikon gyara wato ayyukanmu munana, ka azurta mu cika da imani. Lallai Allah mai ji ne kuma mai gani, yana sane da kowa, ya san abin da kowa yake aikatawa. Ya ku taron ‘yan uwa musulmi, yi imani da Allah, imani na gaskiya, ba imanin bogi ba. Ku sani, lallai imani wato shine dalilin da yake sanyawa mutum ya samu duk wani alkhairi, kuma alkhairin nan na duniya da lahira duka, dalilin samun shi shine imani. Kuma kowane irin sharri na duniya da lahira, dalilin aukawa cikinsa shine rashin imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ku yi imani da Allah da manzansa da hasken nan da aka saukar, da Allah ya saukar a gare ku. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana sane game da abin da kuke aikatawa, kuma zai sakanka ma kowa da shi. Ina faɗin magana ta wannan, ina neman gafara Allah, ni da ku baki ɗaya da sauran musulmi na duniya baki ɗaya.
Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'anmu bisa hanyar sa madaidaiciya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai, ya taimaki masu taimakon addininsa a kowane wuri, a kowane lokaci. Ya Jabbaru, ya Qahhar, ya man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.